Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce, inda ranka ka sha kallo. Gwamnatin tarayya na duba yiwuwar haramta almajiranci a arewacin Najeriya, kamar yadda mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan tsaro Babagana Monguno ya bayyana. Da yake magana da manema labarai bayan ƙaddamar da kwamitin tattalin arziki na ƙasa da shugaba Buhari ya yi.
Zinariyata, waiwaye adon tafiya ne, ya hasken zuciya.
Babagana ya bayyana cewa ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya, ƙasashe nawa ne ke amfani da irin tsarin karatun almajirci a duniya? Irin waɗannan yara ne nan da shekaru kaɗan sai su taso su zama matsala tsakanin al'umma, a cewarsa.
Gani ga Afiya, kaga wata aika ga zara a dare ko sa.
Ya ce gwamnatin tarayya na duba yiwuwar haramta almajircin tare da tursasa saka yara a makaranta da kuma bayar da ilimi daga firamare zuwa sakandare kyauta.
Afiya, Afiya, ya Fahad yana yin kira duka faɗin duniya.
Daga ƙarshe, Babagana ya bayyana cewa za a yi haka ne don maganin matsalar tsaron da ƙasar nan ta Najeriya ke fuskanta.
Laifi kikai za na share, kin ji na faɗa da bakina, ni fata na ki gane.
To Allah dai ya kyauta, amin.
Tashi yau ga mutare, godiya ga makalikina, mai kyan hali Afiya.
Danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun labaranmu. Mun gode.